Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 20.
Kar ki damu, don wannan ai ba wata matsala ba ce. Sannan a hankali zan tsara miki jadawalin da za mu riƙa bi, sai in koyar da ke abubuwa masu yawa. Idan kika mai da hankali kuma kika nace, cikin wata 3 bakinki zai goge da turanci kamar ƙanwan Mungo Park. Kin san shi karatu naci yake so, sannan kuma Hausa ta fi turanci wahalar koyo. Tunda kika iya karatun Hausa, turanci ma ba zai wahala da ke ba in Allah ya yarda. Maganganun Mashkura ba ƙaramin daɗi suka yi wa Zulaika ba, sai godiya take zuba mata kamar ma har ta iya turancin. Allah ya sani yanzu ba ƙaramin so take ta koyi turanci ba, ta iya a baki. Idan an faɗa ta san me ake cewa kuma ta iya mai da martani da yaren turancin. Sannan idan ta gani a rubuce ta karanta ta kuma fahimci me ake nufi. Idan ta iya waɗannan, ɗaya daga cikin manyan burukanta sun cika. A da can baya bata taɓa damuwa da ta koyi turanci ba, bata ma ɗauke shi a wani kayan gabas ba. Sai bayan shigowar Binta cikin ahalinsu ne ta gane lallai fa ta tafka kuskure na rashin mai da hankali a karatun boko. Ba ma kamar yadda minti ɗaya biyu Bintin take goranta mata da munanan kalmomi kamar jahila, daƙiƙiya, baƙauyiya, wawuya. A ganinta, rashin iya turanci shi ke sa Binta take goranta mata da waɗancan munanan kalmomin. Mashkura bata bar ɗakin ba sai da misalin ƙarfe 1:40 na dare. Sun rabu dukkaninsu zukatansu cike da farin cikin hira da ta gudana a tsakaninsu. Har Zulaika ta kwanta, ta ɗaga hannu za ta fara karanto addu'a bacci kenan, sai ga Mashkura ta sake shigowa ɗakin, bakinta ɗauke da siririyar sallama. Ki yi haƙuri da ni ƙawata, yau dai na hana ki bacci. Ta faɗi tana murmushi. Kayayyaki masu ɗan dama da ke riƙe a hannunta ne ta zube su a gefen gadon. Ta fara ɗaɗɗaga su ɗaya bayan ɗaya. Kayan bacci ne masu kyau da laushi sosai a ido, har kala uku. Riga da wando biyu, sai kuma riga 'yar ciki da ta samanta guda ɗaya, sai kuma a baya sabbi masu kyau sosai kala uku. Ban san ko na yi miki karambani ba, Allah ya sa dai kina saka kunce. Duk da dai kamar sababbi suke a gurina, dan bayan sau ɗaya ban ƙara saka su ba. Na kawo miki ne ko kina so. Na ga manya ne, za su yi daidai da jikinki. Tsananin murna da farin ciki ya sa Zulaika ta kasa cewa komai. Lokaci ɗaya ta yi ƙwalƙwal da idanunta, can kuma sai ga hawaye shar sun zubo. Lallai sai yanzu ta fara yarda da maganar Mashkura da ta ce ba halinsa ɗaya da Bintu ba. Ashe haka Allah ke ikonsa, dare ɗaya ya haɗa ƙauna a zukatan bayinsa. Na gode Mashku, na gode, Allah ya bar ƙauna da zumunci. Kalaman da take ta maimaita kenan cikin kuka da dariya. Sai ɗaɗɗaga kayan take tana jinjina kyawunsa a idanunta. Ko Mashku bata faɗa ba, daga yanayin kyawun kayan sun isa su bayyana maka cewa masu tsada ne sosai. In dai bata manta ba, za ta iya rantsewa da Allah ba a taɓa yi mata kyautar kaya irin haka ba, kuma daga bare wacce ba su haɗa komai da ita ba. Don Allah ki daina hawayen nan, me ya na baki ɗan waɗannan kayan? Ba komai ba ne fa, kuma don ma yanayin jikinmu ba ɗaya ba ne, ai wallahi da sai na haɗa miki akwati guda. Nikin gama tafiyata, tunda ba za ki daina kukan ba. Allah ya tashe mu lafiya. Da sauri ta fice daga ɗakin ta ja mata ƙofa, fuskar ta yalwace da farin ciki. Ko bayan fitar Mashkura, ta daɗe ba ta yi bacci ba. Bayan ta gama matsa ƙwallon da take yi, ta murza mukulli a ƙofar ɗakin ta kulle. Ta canza ƙwallon lantarkin zuwa mai haske, ta fara gwada kayan ɗaya bayan ɗaya. Wani ikon Allah, kamar dama can kayan domin ta aka siya. Sun yi mata daidai kuma sun yi mata a wadace. Ba su yi kaɗan ba, sannan ba su yi mata yawa ba kamar yadda take saka manyan riguna. Ba ma kamar abayoyin nan. Sai ta fito shar a ciki kamar wata balarabiya, kasancewa tana da hasken fata. Saboda ganin yadda ta yi kyau, sai juyi take a gaban madubi tana ƙyalƙyala dariya ita kaɗai a cikin ɗaki. Gaba ɗaya ta ma manta da damuwar Bintu, Hafiz da wani ƙadararren aurensa da aka ɗaura mata. Ashe dama haka nake da kyau? Ta tambayi kanta a fili tana dariya. Gaskiya daga yanzu ne ma zan zo na koyi gayu a gurin Mashkura. Kuma daga yanzu ba zan sake yadda innar Hadiza, wato tailata da ke can fako, ta yi min furguza furguzan ɗinkunan nan da take min ba. ‘Yan cas cas za ta riƙa min irin na ‘yan gayu, musamman ma dai yanzu da zan koyi turanci. Ta sake ƙyalƙyalewa da dariya tana shafa ‘yan yiri-yirin kitson da suke kanta. Ko da ta cire kayan naɗe su ta yi tsaf, ta shirya su a can ƙasar jakar kayanta, Sannan ta mai da sauran kayan ta zuge zip ɗin jaka. Kafin ta kwanta ƙarfe 3 saura minti 15. Da yake tana cikin farin ciki ga bashin baccin da yake kanta, ba ta daɗe ba nan nauyin bacci awon gaba da ita. Sabo da yin sallah asuba akan lokaci ya tayar da ita. Da kyar ta iya miƙewa bayan da ta yi salati da addu'o'i tana tangaɗi ta faɗa ban ɗaki. Alaula ta yi da ruwa mai ɗumi wanda ya taimaka mata gurin dawowa hayyacinta. Ko da ta koma cikin ɗakin kafin ta kwanta, sai da ta murza makullin ƙofar ɗakin ta buɗe. Sannan ta saka babban hijabi ta tayar da sallah. Bayan da ta ida tana cikin yin azkar kamar yadda ta saba, da nauyin bacci ya sake yin awon gaba da ita nan kan da duma da ta yi sallah. Ƙirjinta ne ya buga daram ganin kiran Inna yana shigowa cikin wayarta, abinda bai taɓa faruwa ba tun bayan musayar lambar da suka yi tsakaninta da Innayi matsayinta na uwar mijinta. Matsanancin tsoro ya lulluɓe ta, ƙirjinta ya ci gaba da bugawa akai-akai, kamar ba za ta ɗaga kiran ba, domin duk a tsammanin ta Zulaika ce ta kira Inaya ta kai mata ƙararta. Har kiran farko ya tsinke, na biyu ya sake shigowa, tana canki cankar ta ɗaga ne ko kar ta ɗaga. Tunanin idan bata ɗauka ba Inaya za ta iya kiran Hafiz ta kora masa kashedi zuwa gare ta, ya sa ta yi shahada ƙuda ta ɗaga kiran. A zuciyarta take tunanin yaushe rabanta da magana da Innayi, ko da ta waya ne, balle har su ido biyu. Barka da safiya Innayi, ina kwana, da fatan kun tashi lafiya. Ta yi saurin miƙa gaisuwa bayan da ta yi sallama da ‘'yar karkarwa a muryarta kamar tana gaban Inaya. Lafiya ƙalau Fatima, ya wanka? Inaya ta tambaya a nutse. Bayan da ta amsa da lafiya lau, daga can ɓangaren Inaya ta sake gyara zama akan da duma da ta idar da sallar walha. Cikin nutsuwa ta sake jefa Binta tambayar da shine ƙwaƙƙwaran dalilin da yasa ita da kanta ta ɗaga waya ta kira Bintin ba saƙo ba. Na ce ba? Ina fatan dai Hafizu ya faɗa miki matsayin da Zulaika take da shi yanzu a gurinsa. Eh, ya faɗa min. Ya ce za ta taya ni 'yan aikace-aikace har zuwa sanda zan gama wanka. Binta ta amsa kai tsaye ba tare da tunanin komai a tambayar da Inaya ta yi mata ba. Inaya ta faɗa daga can ɓangarenta. Fuskar ta bayyana da ɗan mamaki kaɗan. Domin dama ta yi tunanin hakan za ta iya faruwa. Ta daɗe da fahimta idan al'amari ya biyo ta kan ɓangaren Bintu, kamar dai Hafiz tsoronta yake ji. Shi yasa ta kira da kanta don ta faɗa Bintun yanzu Zulai a matsayin matar Hafiz take. Kuma ta yi mata ƙwaƙƙwaran jan kunne akan kada ta kuskura ta ce za ta yi giginci mata amanar Zulai. Idan hakan ta faru, daga ita har Hafiz ɗin za su gamu da mummunan ɓacin ran da ba su taɓa tsammani ba. Shi Hafizin ne ya ce miki an kai Zulai ne don ta taya ki aiki? Kafin ta amsa da zafi-zafi a murya Inaya ta ci gaba da cewa ƙarya yake yi. Bai faɗa miki gaskiya ba. Yanzu Zulai matsayin matarsa take, ta sunna, kamar yadda kike matarsa. Shekaran jiya baffansu ya ɗaura masa aure. Domin ita Zulaika ba ni na haife ta ba, ‘'yar ƙanwata ce. Ib, waya ta ɗauke daga can ɓangaren Bintu bayan wani ƙaƙƙarfan ihu da ta yanka da ya barazana kashe wa Inaya dodon kunne. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima lafiya kuwa? Me yake faruwa? Inaya ta tambaya hankalinta a tashe bayan da ta kawar da waya daga kunnenta saboda amsa kuwa da ihun ya mata a kunne. Daga bisani kuma ta mayar da waya bayan tartsatsin ihun ya ragu a kunnuwanta. Shine har take jera wa Bintun waɗannan tambayoyin. Do a tsammanin ta wani abin ne can na daban ya ɗaga hankalin Bintun, ba magana da ta ji daga bakinta ba. Jin shiru yayi yawa bata amsa daga can ɓangaren ba, yasa ta ciro waya ta duba. Sai a lokacin ta fahimci kiran ma ya tsinke. Hankalinta a tashe ta sake danna kiran lambar Bintin. Nan take na'ura ta sanar da ita wayar a kashe take. Amma da yake ba jin abin da ake cewa ta yi ba, sai da ta sake kiran lambar sau biyar ana maimaita mata amsa ɗaya, sannan ta haƙura da kiran lambar. Da damuwa a fuskarta ta ajiye wayar ta ci gaba da lazumin da take yi. Idan kuma ya kasance matsanancin kishi ne sa Binta ta ƙwalla ihun da kika ji ta yi a waya fa. Kwatsam wani sashi na zuciyar Inaya ya jefa mata wannan tambayar. Autata, ta faɗa a fili hankalinta a tashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auta tana cikin gidan. Kuma tun ɗazu da Hafizu ya kira ni muka gaisa, ko da na nemi ya bani auta, ya faɗa min tun safe yana ofishinsa. Ta sake faɗi a fili, tashin hankalinta na ƙara hawa. Sai a lokacin ta tuna ai Balira ta faɗa mata ta ba auta waya ta ‘yar shafa ta tafi da ita Abuja. Kenan idan ta kira lambar Balira za ta iya jin wani hali autar take ciki. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ta rarumo wayarta ta fara bin lambobin tana neman lambar wayar Balira, wanda aka yi mata saving da alamar ƙwallo a jikin lambar.
Saboda tsananin ruɗewa da kyar ta iya gano lambar. Jikinta na ɗan karkarwa ta danna lambar kira. Sai dai kuma cikin hukuncin Allah, kira ta yi har sau bakwai amma bata shiga ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, ka tsare min Zulai a duk inda take. Ta yi addu'ar a fili, hankalinta a tashe, zuciyarta kuma cike da fargaba da tsoron irin kishin matan birni da take jin labari a rediyo. Matan birni da idan kishin su ya motsa, dan su yanke wa namiji mazakuta ba komai ba ne a gurinsu. Tsoronta Allah, tsoronta kishi ya sa Binta ta ƙona mata auta da tafasasshen ruwan zafi. Domin a irin labaran kishin matan birni da take ji a shirin Inda Ranka, wannan ba komai ba ne. Da saurin gaske ta lalubo lambar Hafiz mai alamar mota, ta danna mishi kira. Yana ɗauka bata tsaya jin wani dogon zance ba, ta fara kora masa ƙwaƙƙwaran kashedi. Hafizu, ka bar duk abin da kake yanzu nan ka tafi gidanka ka duba min halin da autata take ciki. Domin na kira Binta na faɗa mata Zulai matarka ce, na ji ta ƙwalla ihu kuma. To ina mai rantse maka da Allah, idan mahaukacin kishi ya sa Binta ta illata min auta, ba zan taɓa yafe muku ba har duniya ta naɗe. Ɗib, cajin wayarta ta ɗauke ba tare da ta gama kora masa kashedin ba. Duk yadda take ta kunna wayar a ƙoƙarinta na sake kiran shi, daga wayar ta kawo sai ta ɗauke. A zuciya ta yi cilli da wayar akan gado, ta miƙe tsaye tana safa da marwa, bakinta ɗauke da duk wata addu'a da ta zo zuciyarta. A ɓangaren Hafiz ma, ko da ya gwada kiran lambar Inna ya jin ta yi switch off. Ya kira lambar Bintu, ita ma a kashe. Ya kira lambar Anti Balira da yake hannun Zulai, ita ma ya ji ta a kashe. Hankalinsa a tashe ya tsallake tarin ayyukan da ke gabansa ya fito daga cikin ofishinsa ya nufi gida. Ba ita ta farka ba sai ƙarfe 9:02 na safiya. Ganin yadda garin ya waye sosai, ya sa ta yi mamaki irin barcin da ta yi a kan dadduma. Da sauri ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, ko jikinta ya ƙara warwarewa daga gajiyar da take tare da ita. Bayan ta fito ne ta lura da wata baƙuwar fallar takarda da aka nannaɗe a jikin gaban madubi. A hankali ta ƙarasa ta ɗauka. Mashkura shi ne sunan da ta gani rubuce da manyan baƙi a farkon saƙon. Dan murmushi ya suɓuce mata kafin ta fara karanta takaitaccen rubutacciyar saƙon da ya kasance da Hausa ne. Ƙawata, na shigo mu gaisa sai na ga kina bacci. Sanin jiya biki wani samu isasshen bacci ba, shi yasa na kasa samun ƙwarin gwiwar tashinki. Ki huta lafiya ƙawata. Ni na wuce makaranta. Idan na da insha Allahu yau za mu fara ɗaukar darussa kamar da yadda muka tsara. Bye. A hankali ta nannaɗe takarda, a lokacin murmushin da ke kan fuskarta bai gushe ba. Allah sarki Mashku, Ubangiji Allah ya damun da ke lafiya. Na gode ƙwarai da karamcinki a gare ni. Ta yi maganganun a fili. Gefen gado ta ƙarasa ta ɗauki wayarta. Sai a lokacin ta ga wayar a kashe. Ko da ta kunna sai ta ga ashe cajin wayar ce ta ƙare. Kuma Anti Balira bata bata da cajin wayar ba. Dan ɓata fuska ta yi alamun bata ji daɗin hakan ba. Wayar da wasiƙa da Mashkura ta yi mata ta cusa a aljihun jakar kayanta. Sannan ta ciro man shafawa ta zauna a gaban madubi ta fara shafawa, zuciyarta cike da tunanin Innayi. Ta so ƙwarai ta kira Innayi yau da safen nan su daɗe suna hira. Abin da ya sa ta kasa kiran Innayen jiya shine ba ta so ta ƙara ɗaga mata hankali. Shi yasa duk yadda take son jin muryarta, ta da na zuciyarta har zuwa safiyar yau. Sai kuma gashi wayar Nasara ta yi mata tsiya. Ta gama shiryawa kenan, a fuske ta ji kamar an yanka ihu daga can waje. Tsam ta tsaye da hankalinta guri ɗaya ta ƙara saurarawa. Sai kuma bata sake jin ihun ba. Da nauyi ajiyar zuciya ta sauke, ta ɗauki hijabinta ta zura, ta kama hanyar ficewa daga ɗakin, aniyarta na zuwa kicin don sama kanta abin da za ta karya da shi. Hankalinta ya yi nisa sosai a tunanin da take, kuma ba za ta ce ga takamaiman abin da take tunani ba. San ba ta lura da tahowar Binta a haukace ba, sai ji ta yi an yi mata wani irin wawan bangaza da ya sa lokaci ɗaya ta yi taga-taga ta zube a ƙasa. A tsorace ta ɗaga idanunta tana kallon Bintin da ta yi amfani da wannan damar ta faɗuwar Zulaika, ta haye ruwan cikinta ta mata wani mugun shaƙa. Wadda ta kalli cikin idanun Bintan, matsanancin tsoro da firgici ne suka ƙara lulluɓe ta, ganin yadda idanunta suka kaɗa suka yi jawur.
Munafuka, algunguma, matsiyaciya, tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba ganin alkhairi ba. Da gaske ne an ɗaura miki aure da mijina Hafiz, ko kuwa wacce tsohuwar bazan ƙarya take min?
Ta ƙarasa da tambaya tana zazzaro wa Zulai idanu, kamar wacce ta hau aljanu. Sai a lokacin Zulaika ta fahimci dalilin haukar Bintu. Idanunta ta ɗan rintse, jin yadda Bintun take ƙara tattare hijabinta da wuyanta tana ƙara shaƙowa da hannayenta duka biyu. Lokaci ɗaya kuma tana ƙara maimaita mata tambaya cikin tsawa da ɗaga murya.
Za ki amsa min tambayar da nake miki ko sai na illata ki? Da gaske ne ƙiyayya da matsiyata kuma ƙauyayen iyayenku suke min ya kai matsayin da suka aura miki mijina? Ko kuma ƙarya tsohuwar banzan nan take min?
Da ɓacin rai da Binta take furta kalaman tozarci ga iyayensa saboda mahaukacin kishi da ya rufe mata idanu, ya sa ta amsa mata tambayar ita ma cikin tsawa da ɗaga murya.
Eh, eh, da gaske ne. Shekaran jiya an ɗaura mana aure da yaya Hafiz. Idan kina da abin da za ki yi ki yi, ko kuma idan kin isa ki wani abu sai ki.
Tana gama faɗin hakan da ƙarfi ita ma ta sa hannuwanta biyu ta ɓamɓare hannayen Binta daga wuyanta. Ta yi kukan kura ta wance kalar da Binta daga kan ruwan cikinta, ta miƙe tsaye a zafafe.
Ke jaka kuma dabbar ina ce da zaki dinga zagin tsofaffin da suka yi silan zuwan mijinki duniya, mijin da kike takama da shi? Ko kina tunanin tsoronki suke ji ne da suka zuba idanu kina wulaƙanta su a gidan ɗan da suka haifa a cikin su? Wannan aure ba kowa ne ya janyo shi ba face ke, ke da kanki. Bakin halinki da mugun halinki na dabbobi shi sa suka nema kansu mafita ta hanyar ɗaura ɗansa aure da ni. Domin sun san duk tsiya ni ba zan taɓa wulaƙanta su ba. Ranar naka ko sai naka. Ko sun fa haka ƙauyanci da jahilci da kike kira, ni ba zan taɓa tozarta su ba ko in bambanta su da nawa iyayen.
A haukace Binta ta sake ƙwalla wani gigitaccen ihu a karo na biyu. Kalaman Zulaika kamar zubar tafashasshiyar dalma haka suke saukar mata a kunnuwanta zuwa kwakwalwarta.
Ni za ku ciwa amana? Ni kike faɗa irin waɗannan banzayen maganganun? To na rantse da Allah yau ko ni ko ke a gidan nan. Zan kashe ki har lahira. In ga uban da ya isa ya tsaya miki. Duk faɗin tsinannin ƙauyen nan naku da jahilan iyayen nan naku da kike takama da su.
Binta na gama faɗin hakan da mugun gudu ta nufi cikin babban kicin ɗinta da yake fala. Ɗaya daga cikin sababbin wuƙaƙenta manya masu masifaffen kaifi waɗanda bata taɓa amfani da su ba ta ɗauka. Ta sake ficewa da gudun gaske. Zulaika da ke tsaye hannunta riƙe da ƙugu tana huci, duk a tsammanin ta Binta taɓarya za ta ɗauko. Shi ya sa ma ta tsaya don ta gwada mata idan hauka da ɗanyen kai take ji, to ta dame ta ta shanye. Hango wuƙa da ke ƙyalli a hannun Binta ya sa ta zara ido. Ba ta tsaya raba ɗayan biyu ba, ta juya da gudu zuwa ɗakin da aka yi mata masauki, tana shiga ko ta banko ƙofar. Kafin Binta ta isa wurin, da kyar ta samu nasarar murza mukullin ƙofar daga ciki, ta kulle tana numfarfashi. A haukace Binta ta kai wa ƙofar wani wawan suka da wuƙa hannunta. Amma da yake da kakkiyar ƙofa ce mai tsada, ɗan karcewa kaɗan jikin ƙofar ta yi.
Ashe ke ƙaramin mara kunya ce, jaka, ku cakar ƙauye dabba. Na rantse da Allah yau sai na ga bayanki a gidan nan. Zan nuna miki mijina nawa ne ni kaɗai. Ko da macen birni 'yar gayu bata isa ta yi sharing ɗin shi da ni ba, balle ke da nake wa kallon ƙazantacciya a cikin dabbobi. Na rantse da Allah yau sai na bar wa waɗancan munafukan tsofaffin mummunan taban da ba zai taɓa gushewa ba a zuciyarsu. Zan kashe ki in kashe banza a banza. Duk faɗin ƙauyen nan sai in ga idan akwai shegen da ya isa ya shari'a da ni.
A haukace ta sake kai wa ƙofar wata wawuyar tokari da ƙafafunta. Ta ƙwalla ihu saboda azaba da zafin da raɗaɗin da ya ratsa ƙafarta ta lokaci ɗaya. Sai kuma ta zube a ƙasa ta fashe da wani ƙaƙƙarfan kuka gwanin ban tausayi. Hannayenta duka biyu ɗora a kanta. Ga kuma wuƙa da take riƙe da ita tsirara har lokacin bata yadda wuƙar ba. A haka Hafiz ya shigo cikin falo a sukwane, Rauda na biye da bayan shi. Ya matsa zai ƙarasa kusa da ita, da saurin gaske ta nuno shi da tsinin wuƙar hannunta.
Munafiki algungumi, maci amana, wanda bai san darajar alƙawari ba.
Ta jefa mishi munanan kalaman cikin matsanancin kuka na tashin hankali.
Na rantse da Allah idan ka ƙaraso kusa da ni sai na caka maka wuƙan nan, sannan in caka wa kaina. Gara duk mu yi mutuwar kasko, in san babu wata tsinanniya da za ta sake rayuwa da kai a matsayin mijin aurenta.
Ta ci gaba da magana cikin kuka. Hankalinsa a tashe ya fara mata magana da taushin murya don ya kwantar mata da hankali. Bintu, Bintu kinga, don girman Allah ki yi haƙuri ki ajiye wuƙan nan, ki saurare ni.
Me zan saurara?
Ta katse shi cikin tsawa tana wani zaro mishi idanu kamar ba ita ba.
Ƙarya? Ko kuwa kalamanka na yaudara da daɗin baki da ka saba cika kunnuwana da shi? A yau na tabbatar da babu soyayya a tsakanina da kai Hafiz. Kuma na rantse da Allah sai dai idan munafukar Allah ta'alan nan ba za ta fito daga cikin ɗakin nan ba, amma sai na kashe ta har lahira. Sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Bai san muhimmancin tahowa da Rauda ya kai kololuwa ba, sai da ya ga cikin hikima ta ƙarasa kusa da Binta ta rungume ta a jikinta. Sannan a dabarance ta zare wuƙa da take riƙe a hannunta, ta yi wurgi da ita gefe ɗaya. Cikin kuka da magagin kishi take yi wa Rauda bayanin abin da Hafiz ɗin ya mata.
Ki ƙyale ni Rauda, ƙyale ni, Hafiz ya ci amanata. Ku kuke faɗa min namiji ba ɗan goyo ba ne, ni kuma ina muku tutiyan nawa ɗan goyo ne har da majanyi. Ashe duk mazan mamugunta ne, halayensu ɗaya.
Ashe da gaske ne da Hajiya Binta take yawan faɗa min namiji ƙanin ajali. Wai Rauda, kamar ni Hafiz zai yaudara? Ni zai ciwo amana ya karya min alƙawari? Ƙauyensa ya tafi aka ɗaura masa aure da tsinanniyar ƙanwarsa. Amma saboda ya raina ni shine yake faɗa min wai ya taho da ita ne don ta taya ni aikin gida. To na rantse da Allah sai na kashe.
Da saurin gaske Rauda ta sa hannu ta rufe mata baki. A tausashe ta fara ma Binta magana. Fuskar tana bayyana da yanayin ɓacin rai da jimami. Alamun ita ma tana jin ciwon abin da Hafiz ɗin yi wa aminiyarta.
To dama a Hausawa sun ce komi nisan jifa, ƙasa zai dawo. Dama komi daren daɗewa, ko da auren nan bai tsawaita ba, sai an samu lokacin da Binta za ta san cewa mijinta ya taɓa auren Zulaika. To dai gashi na yanzu Inaya ta fasa ƙwai. Sai kuma me? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.